Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna mai adalci, gwamna mai sanin ya kamata, gwamna mai tausayin talakawa, gwamna mai aiki a ƙasa, ido i gani, hannu i taɓa, ƙafa ta taka. Mai girma gwamna, muna da ƙorafe-ƙorafe. Duk lokacin da muka ga wani abu wadda al'umma suke kuka, za mu fito za mu haska ma, domin mun san baka barin zalunci. Ma wa'adda ma aka zalunta kana ƙwato musu hakinsu. Wato mai girma gwamna, akwai wasu mutane 'yan jihar Kano suna da fili a Reka. A wannan lokacin gwamnati ta zo ta tashe su, ta ce za ta yi amfani da wannan guri, amma za su iya zuwa su samo wani guri wadda za su gyara gurin a mallaka musu gurin. Sannan suka samo wani guri a Gauran Dutse, suka zo suka kashe wannan gurin kuɗi, suna ma da letter of grant. Amma daga baya masarautar jihar Kano ta zo ta ce wannan gurin nasu ne. A yanzu haka wasu ma paralyze ta kama su, wasu ma rigingimu ake yi, domin wasu suna tunanin 'yan uwansu sun je sun sai da wannan filayen. Kuma a wannan filayen na Gauran Dutse za ka ga an ɗauko fili guda ɗaya da yake fili mai daraja ne, an mallaka wa mutum biyar, wasu kuma mutum 10. To mai girma gwamna, muna kira a gare ka, ya kamata a duba wannan al'amarin. Wa'annan mutanen suna shan wahala. Mun tabbata mai girma gwamna baka barin zalunci, domin ya kamata wa'annan mutanen a karɓo musu hakinsu, domin suna cikin wani yanayi na rashin jin daɗi. Abin da isa na fito ina wannan kiran, billahi azimu, da mai girma gwamna ba shi da imani, da mai girma gwamna ba shi da tausayi, ba zan fito ina kiraye kiraye ba. Amma ina tabbatar maka, yawan tsawon shekara 3 kenan tunda mai girma gwamna ya zamanto gwamnan jihar Kano, baya barin zalunci. Zaluncin ma da aka yi shi sama da shekara 20, sama da shekara 10, idan mai girma gwamnan jihar Kano ya ji ƙorafe-ƙorafen al'umma, zai shiga, zai bibiya, za a bincika masa, kuma zai tabbatar da gaskiya ta yi gaskiyarta. Kuma lokacin da wannan abu ya faru na filayen nan, tun lokacin Aminu Dabo yana kwamishinan ƙasa wannan al'amari ya faru. Su kuma wa'annan mutanen 'yan asalin jihar Kano ne, mutane ne masu bin doka da oda, domin ba sa fatan a fito ana rigingimu. Kuma mai girma gwamna, masoyanka ne.
Mallaki wannan wurare ta hanyar da ya kamata kuwa, ba wai runto suke yi ko kuma ba su mallake shi ta ƙarƙashin ita gwamnati ba, shi yasa ka ga har yanzu an zo an tabbatar da cewa wuri ne na gwamnati za a karɓa?
Ai su wa'annan mutane sun mallaki wannan guri ta ingantacciyar hanya, domin asalin gurinsu shine a Reka bayan Goron Dutse. To ita gwamnati idan ta hango guri za ta zo za ta yi wani abu na ci gaban al'umma, tana iya cewa tana buƙatar wannan guri. A lokacin da gwamnati ta buƙaci wannan guri, al'umma wa'annan mutanen ba su nuna tawaye ba, ba su nuna rigima ba, suka fito suka yi biyayya ga gwamnati. Sannan har aka ba su dama suna iya zuwa su samo wani guri wadda za su share su gyara. Amma da yake mutane ne masu bin doka da oda, haka suka zo Goron Dutse suka gyara gurin, suka kashe kuɗaɗensu. Amma da gundan ya gyaru, daga baya kuma masarautar Kano ta zo ta ce wannan gurin nata ne. To shine muke kira da mai girma gwamna.
Kaga wataƙil da aka ce su je su nemi wani wurin, sai suka je suka nemi wurin ita fili na wato masarautar jihar Kano, suka ɗauka a matsayin wanda zai zama gurbin su, maimakon su tafi wurin da ba mallakin kowa ba. Kaga ita masarautar Kano ina ga kaman nata ne, kuma sai aka zo yanzu suka zo suka ce za su mallaka, shi yasa kaga ta shigo za ta karɓi kayanta.
To ai ya kamata ka gane, ɗan jarida, ai a wannan lokaci gwamnati ma ta riga ta sahale musu, domin kwamishinan ƙasa shine Aminu Dabo. Kuma lokacin da suka fara gyara gurin nan, suna kashe gurin nan kuɗi. Kaga da Allah ya sa gwamnati ta fito ta yi magana, ko da masarautar jihar Kano ta fito ta yi magana, ta ce nata ne wannan guri. Wa'annan mutanen masu biyayya ne, mallakin su, hakkin su ma aka zo aka karɓi gurin, ba su nuna tawaye ba, ba su fito sun yi rigima ba. Balantana a ce sun zo gurin da a ci ma ba nasu ba ne kuma su yi rigima. Mutane ne masu bin doka da oda, mutane ne 'yan jihar Kano, mutane ne wa'anda suke da ɗimbin ƙuri'a. Kuma ya kamata ka gane.
Ko da ba su da ƙuri'a, shi mai girma gwamnan jihar Kano shi shugaban kowa ne, shi ne number one a jihar Kano, shi mai adalci ne, baya barin zalunci. Mai girma gwamna, muna roƙonka ka duba Allah, ka duba Annabi, ka shiga cikin wannan al'amari, domin billahi azim al'ummar jihar Kano su ne ma kyakkyawan zato.
Baka ganin masarauta buƙata take da shi na wurin za ta gudanar da wani aiki ko kuma gina wani abu ko dai wata buƙata dai tata ta kanta, shi yasa take buƙatar wurin?
To ai tunanin da muke yi, kamar yadda gwamnati ta hango wannan guri na Reka, ta ce tana buƙatar wannan guri, sai muke tunanin ma hatta wannan gurin na Gwauron Dutse, ko dai masarautar jihar Kano ce ta hango gurin, ta yi sha'awar gurin, da ta ga wa'annan mutanen sun gyara gurin nan, sun kashe kuɗi a wannan gurin, sannan suka fito suka ce suna buƙatar wannan guri. Shi yasa muke so duk masu ruwa da tsaki na jihar Kano a duba wannan al'amari, domin shi Allah baya barin zalunci. Kuma ba mu ci an zalunci wa'annan mutanen ba, amma abin da muke kira da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar yadda al'umma suke masa shaida, abin ma da aka yi shi sama da shekara 20, sama da shekara 10 na ba daidai ba, idan mai girma gwamnan jihar Kano wannan ƙorafi ya zo ya same shi, yana shiga ifita ya tabbatar an tabbatar da mai gaskiya gaskiyarsa. Kuma mai girma gwamnan jihar Kano, al'ummar jihar Kano muna tabbatar maka a shekara ta 2027 kai za su zaɓa da yardar Allah, kuma kai da zaka ci zaɓenka. Ba komai ba ne isa ake mani kyakkyawan zaton, irin aikace-aikacen da kake yi na alheri da kuma irin ƙorafe-ƙorafen da kake karɓa na al'umma wadda baka barin zalunci.